Muna zaman zaman mu ka je ka jajibo mana ita, tana can Turai tana zamanta saboda yanzu fim ɗin ya gagare ta, amma ka je ka jajibo mana ita daga Turai ka dawo da ita Najeriya domin kai fim da ita. To so kake yi ka nuna cewa ka fi kowa ne ko kuma me kake so ka zo da shi? Ai ka san dole haka za ta faru. Shine wasu maganganu da suke fitowa daga bakin mutane akan wato Nafisa Abdullahi wacce take cikin fim ɗin Ƙaddara. A lalle wannan zancen Nafisan shine ake ta zance akan irin maganganun da ta yi akan aure. Lalle tana fuskantar ƙalubale wadda ya fi kowace na jaruma a cikin wannan harkar tasa ta Kannywood. Lalle Nafisa tana cikin wani hali a yanzu tunda aka ga malamai, mutanen gari, mata zawarawa, 'yan mata, samari, manya da yara. Mun ga kowa zancen ta yake akan wannan maganganun da ta yi. A wancan bidiyo da muka saki mun samu comment da dama inda wasu suke cewa ai duk irin abubuwan da suka faru ma da aka yi wato a korarta da kuma baranta kanta da mai fim ɗin wato Ƙaddara ya yi da kuma wasu jarumai na cikin fim ɗin da kuma sauran furodusoshi dai da sauran ma'aikata na cikin fim ɗin da suka baranta kansu da wannan zance da Nafisa Abdullahi ta yi. Lallai wannan maganar ma ta ɗan jawo cece-kuce, inda wasu suke ganin to ai duk wannan abu da suka yi kawai dai sun dai yi magana ne saboda jama'a su gani kuma su fuskanci a'a ba hakan abin yake ba. Amma tun farkon abin me yasa za ka je kana producer ga 'yan mata nan mana da suke Kannywood ɗin kuma da suke kuma lafiya ƙalau? Ai ka san ita Nafisan, ka san halinta kuma ka san irin tsatstsauran ra'ayi da kuma take da shi, amma me yasa ka je ka ɗauko ta? Lallai wannan magana shine take ta yawo a kafafen social media inda wato ake sukan mai wannan fim ɗin akan cewa ai tana zaman zamanta kuma ba a sa ta a fina-finai. Amma shi ya je ya ɗauko ta ya zo ya sa ta a fim ɗin. Ya yi haka ne a domin me? Domin ya burge jama'a ko kuma a'a domin ya nuna wa jama'a shi ya fi kowa? Lalle wannan magana ita ta ke jawo cece-kuce a irin abubuwan da suke faruwa dai da sauransu. Inda dai har yanzu ba mu sami wata makafa ba ko kuma wata kafar sadarwa da Nafisa ta zo ta yi magana ta warware magana ta. Har yanzu dai muna dakon irin abubuwan da suke faruwa. Mu zo mu ji ita kanta Nafisan ta zo ta yi magana akan raddin da ake mata, saboda raddin ya yi yawa kuma har yanzu ba ta yi magana akan ita me yasa ta faɗa haka ba ko kuma dai da dai sauran abu. Amma muna dako duk lokacin da muka ji irin wannan abun ya faru za mu zo shi ma mu kawo muku shi saboda ku san irin abubuwan da suke ciki na Muleka Kannywood ɗin da muke ɗan jejjefo muku jefi-jefi, muke kuma kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a masana'antar fim ɗin Hausa wanda ake gudanar da ita na yau da kullum.